To ana gudanar da bikin ne a duk ranar 10 ga watan Nuwambar kowace shekara don bayyana irin gudunmawar da fannin kimiyya ke bayarwa ga zaman lafiya da ci gaban al'umma, da buƙatar wayar da kan jama'a da tattauna sabbin fasahohin da ake ƙirƙira na al'amuran yau da kullum. An fara gabatar da bikin a faɗin duniya ne a ranar 10 ga watan Nuwambar 2002 bayan zaman kwamitin inganta ilimi, kimiyya da al'ada na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya haɗar da gudunmawar gwamnatoci da ƙungiyoyi na duniya da masu bincike kan ilimin kimiyya, malaman kimiyya da 'yan jarida da sauran makarantu. To a kowace shekara akan yi la'akari da yanayin da duniya ke ciki don mayar da hankali kan abin da aka fi buƙata. A don haka ne taken wannan shekarar shine sanya matasa kan gaba don warware ƙalubalen da suke fuskanta ta hanyar ƙirƙire-ƙirƙire. A nan Kano na tambayi Barista Nura Ahmad Muhammad, shugaban cibiyar Mu Farka ta matasa, ko matasan na kan gaba wajen irin waɗannan ƙirƙire-ƙirƙire?
Mu a ƙungiyar Mu Farka muna yin wani shiri ne, shi wannan shiri ya samo asali ne daga Majalisar Ɗinkin Duniya, shirin da ake cewa United Nations Resolution on Youth Peace and Security. Wani shiri ne da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi don shigo da matasa al'amuran da suka shafi zaman lafiya da tsaro. Abin da yake shine a ya za mu ga cewa an shigo da matasa sun zama masu ruwa da tsaki al'amuran da suka shafi zaman lafiya, saboda duk zaman lafiya da tsaro zaka ga matasa su ne suka ko ruwa da tsaki. Idan abu ne wanda yake na tashin hankali, sannan kuma da suka fi ma illata idan aka samu tashin hankalin matasa ne, ba su ake jikkata. Matasa suna kirkire-kirkire da yawa. To fatan mu ne muga cewa wannan kirkire-kirkiren nasu sun kuma shigo da al'amuran zaman lafiya. Yanzu alal misali, kamar fasahar sadarwa tana ɗaya daga cikin kirkire-kirkiren da matasa suke yi. Muna ƙoƙari mu ga cewa ta hanyoyin fasahar sadarwa matasa sun shigo da abubuwa na kirkire-kirkire. Ɓangarorin wasanni daban-daban kamar ƙwallon kafa da sauran wasanni, ya zamto cewa matasa sun yi amfani da shi wajen bunƙasa zaman lafiya.
Ambasada Muhammad Nur Adam shine shugaban ɗalibai masu rajin tabbatar da zaman lafiya na kwalejin Sa'adatu Rimi, ya bayyana yadda suka rungumi sabbin harkokin kirkire-kirkire da ke tafiya da zamani, wanda ya ce tuni matasa a Kano suka yi nisa.
Wani karni muka shiga ne da yake da matuƙar ƙalubale fiye da irin rayuwar da muka so shi a baya ko kuma wanda magabatan mu suka rayu a cikinta. A daidai wannan gaba muna amfani da ilimin mu na musamman na tattalin arziki da kuma harka ta kirkire da fasaha don ganin ɗalibai da kuma matasa a cikin al'umma sun yi amfani da shi wajen taƙaice musu irin masifun da muke ciki. Akwai sana'o'i na fasaha, musamman harka na graphic designs da kuma harka na artificial intelligence kenan. Technically akwai harkoki da ake horarwa ko kuma ake collaboration a matsayin mu matasa, kamar wani abu da Kano suka yi a kwanakin baya na science da technology, digital agriculture, kirkire na solar, abubuwa da suke na waya, kwamfuta da sauransu dai.
Yayin da ake ci gaba da bikin ranar kimiyya da fasaha don ɗorewar zaman lafiya da ci gaba a duniya, matasan a nan Kano dai na neman tallafin hukumomi kan kirkire-kirkiren da suke yi don tabbatar da zaman lafiya da ci gaba. Shehu Usman Salihu, Premier Radio.